Ice min shi yana so zai wani abu a unguwarsu, yana son ya ɗauki nauyin gida 50. Ya ce mu zauna da mata mu masa lissafi mu bashi a unguwarsu, yana son ya ɗauki nauyin gida 50. Wannan gidaje guda 50 yana so ko da mutum bai je kasuwa ba, a kwana 30 ɗin nan kullum zai ci abinci da nama da kuɗin cefane. Ya ce malam, wannan lissafin a yi shi tsaka-tsaki irin wanda talaka zai samu. Zo muka lissafa mutum mai mace biyu da 'ya'ya biyar ko mai mace ɗaya da 'ya'ya bakwai, muka yi lissafi da mata 10,000 za ta ishe shi kullum. A yalwace 10,000. Sai muka sa matakin farko 10,000. So da hakan aka ba shi 300,000 zai ishe shi kullum 10,000 har Ramadana ya wuce. Sai ce to a ware waɗannan ɗin ya babba su 300,000 uku. Sannan mataki na biyu waɗanda 8,000 zai ishe su, matarsa ɗaya da 'ya'ya biyu, shi kuma aka ƙirga shi akan wato 8,000, shi ma aka ware 'yan 8,000 takwas sau 30. Sannan na ƙasa kuma shi ne 6,000, abincin 4,000, cefanen 2,000, irin mai mace ɗaya ɗin nan da ɗan jariri a goye. Dama ba a sa marasa aure ba saboda waɗannan sa shi a kan titi. Gida aka ce gida, kaga kuma baka da mata ai baka da gida, ba shago shago ba, gida gida aka rama kalla. Haka duk wanda yake kwana a shago ana taimakon sa ana bashi kunu, ba mu sa shi a lissafi ba. Wato da ya je unguwar tasu yayi musu wannan abu, in kaga farin cikin da mutanen unguwar suka dinga da addu'a da suka dinga masa, abin ba a cewa komai.